Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurari, Rabi'atu Kabirin kace ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an tsaro a Pakistan sun kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasa mutum 190 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Rahotanni na cewa sabon fada ya ɓarke a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta yi nasarar kashe wani ƙasar gumin ɗan bindiga da ya addabi babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna.
A cikin duk 'yan yaran shi da kuma manyan su ɗan shi ya fi kowa zafi, kuma kowa ya san Dogo Sale ɗin nan. Shi kan ma baya ɓoye fuskar shi, su ne suke ta damun mu a wannan hanyar Kaduna Express ɗin nan.
A jamhuriyar Nijar, iyalan ɗan gwagwarmayar na Musa Tchangari sun koka kan yadda hukumomin ƙasar ke ci gaba da tsare shi.
Abu ne da ba mu yi zato ba ya kai halwar haka. Kwana 100 ba geri ba sabga, babu shari'a. In akwai wani abu a gai, ka san bisan ne kake.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta soke wasu haraje-haraje da nufin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa, amma kafin nan ga Aisha Sharabaffa da labaran duniya.
Majiyoyi daga jami'an tsaro a Pakistan sun ce an saki fasinjoji 190 da ke cikin jirgin ƙasar nan bayan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a kudu maso yammacin ƙasar. Majiyoyin sun ce an samu jinkiri a aikin kuɓutar da mutanen saboda 'yan tawayen 'yan kabilar Baloch sun yi amfani da fararen hula a matsayin kariya, inda wasu rahotanni ke cewa har an tafi da wasu fasinjoji kan wasu tsaunuka a yankin.
The BBC has spoken to a railway police officer who said he witnessed militants firing
Wakiliyar BBC ta ce BBC ta tattauna da wani jami'in ɗan sanda a tashar jirgin ƙasan wanda ya shaida mata cewa yana ganin yadda 'yan tawayen ke harba roka kan jirgin ƙasan. Ya ce ba su wata wata ba su da sauran jami'an tsaron da ke wajen suka mayar musu da martani. Jirgin ƙasan na ɗauke da fasinjoji 400 a lokacin da 'yan bindigar suka afka masa tare da buɗe wuta a lardin Balochistan. Ba a kai ga gano ko mutum nawa ne suka rage a hannun 'yan bindigar ba. Rahotanni sun ce sabon fada ya barke a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha yayin da ƙungiyar 'yan tawaye ta TPLF ke fama da rikicin karɓe mulki. Shugaban yankin Getachew Reda ya ce ɓangaren da shugaban ƙungiyar ta TPLF ke jagoranta da ya ƙaddamar da har-har a babban birnin yankin Mekelle tare da ƙwace birni na biyu mafi girma a yankin, abin da ya cutar da farar hula da dama. Ana fargabar cewa rikici zai iya dawowa da yaƙin basasa a yankin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce samun dawwammamen tsaro a Ukraine ya danganta ne da irin matakan da aka ɗauka na kare Rasha daga kaiwa Ukraine ɗin hari a nan gaba.
Like any country in the world, Ukraine wants their long-term security.
Mr. Rubio kenan ke cewa kamar kowace ƙasa a duniya, Ukraine ma na son dawwammamen tsaro da zaman lafiya a ƙasar ta. Suna kuma son a tabbatar da cewa ba su ƙara fuskantar wata matsalar tsaro ba, kuma mu ma abin da muke so kenan. Sakataren harkokin wajen na Amurka ya ce yarjejeniyar da za a kulla tsakanin Amurka da Ukraine kan ma'adanan ƙasa na Ukraine za ta sanya Amurka ta zamo tana da muradi a ɓangaren tattalin arziki da tsaron Ukraine. Sai dai bai bayyana hakan a matsayin wani alwashi na tsaro ba. Mr. Rubio ya buƙaci Rasha ta yi tunanin dakatar da duk wasu hare-hare, inda kuma idan in kuma ba ta yi hakan ba za ta sanya Amurka ta fara ta baba kan takamaiman abin da Rashan ke son cimmawa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da BBC. An kawo ƙarshen ƙawanyar da aka yi wa wani otal a yankin Hiran da ke tsakiyar Somalia, inda mayaƙan Alshabab suka afkawa otal ɗin tare da yi masa ƙawanya tsawon sa'o'i 24. Magajin garin Beledweyne ya shaida wa BBC cewa an kashe mutum bakwai, ciki har da jami'in soji da shugabannin al'umma da kuma masu fafutuka. An kashe mutanen ne a yayin da suke taro don tattauna hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar ƙungiyar Al-Shabab a yankin. Ya ce jami'an tsaron da suka je wajen don kai ɗauki sun yi nasarar kashe dukkan maharan. Har kawo yanzu ba a fitar da adadin waɗanda aka kashe a hukumance ba. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi gargaɗi akan kasancewar yaƙin da aka shafa kusan shekaru 2 ana yi a Sudan. Ƙungiyar ta kuma yi Allah wadai da ƙungiyar RSF da ƙawayenta bisa matakin da suka ɗauka na sanya hannu kan wani kundin tsarin mulki na daban a Kenya da nufin samar da wata gwamnati ta daban a Sudan. An kashe dabban mutane a rikicin ƙasar da kuma raba miliyoyi da muhallansu, ga kuma jefa su cikin matsanancin buƙatar agaji. Tun bayan fara yaƙin wanda ake tsakanin sojojin ƙasar da kuma 'yan ƙungiyar RSF, sojojin na Sudan ke iko da arewaci da kuma gabashin ƙasar.
Yayin da su kuma 'yan RSF ke riƙe da yankin Darfur da ke yammaci da kuma wasu ɓangarori na kudancin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an tsaro a Pakistan sun ce sun kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasa mutum 190 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kudu maso yammacin ƙasar. Majiyoyi sun ce an samu jinkiri a aikin kuɓutar da mutanen saboda 'yan tawayen 'yan kabilar Baloch da suka yi amfani da fararen hula a matsayin kariya. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Wani minista a Pakistan ya ce akwai masu ƙunar baƙin wake a cikin mayaƙan da suka garkuwa da mutane a tashar jirgin ƙasa na Jaffar, wanda hakan ya sa aikin kuɓutar da su ya yi wahala. Rahotanni na cewa an tafi da wasu daga cikin waɗanda aka garkuwa da su cikin tsaunuka, sai dai rahotannin da ke fitowa na da wahalar tantancewa. Jirgin na ɗauke ne da mutane fiye da 400 a lokacin da 'yan tawayen suka dasa abin fashewa da ya tarwatsa titin jirgin kuma suka buɗe wuta kusa da wani tsauni a lardin. Wannan matar ɗanta na cikin fasinjojin da aka garkuwa da su. Ta ce, "Ina roƙonku da hannaye na a dunkule, ku taimaka ku dawo min da ɗana. Me yasa ba ku tsaye da jirgin ba idan har kun san suna cikin barazana? Da kun tsaye da jirgin kuma muka san babu tikiti, ai da ba su shiga har sun faɗa halin da suke ciki ba." Muhammad Ashraf na daga cikin fasinjojin da aka sako, ya bayyana halin da suka shiga a lokacin harin. Ya ce, "An kai wa mutane hari, maharan sun jikkata fasinjoji da dama, wasu kuma sun mutu, lamarin mai tada hankali ne." Kawo yanzu ba a san adadin fasinjojin da 'yan bindigar suka garkuwa da su ba. A sa'o'in farko bayan da aka kai harin, ma'aikatan jirgin sun shaidawa BBC cewa matukin jirgin ya samu raunuka. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da wani hali Amjad Yasin yake ciki ba. Mayakan ƙungiyar Baloch Liberation Army sun buƙaci a saki fursunonin siyasa da suka ce sojojin Pakistan na tsare da su. Ƙungiyar na daga cikin ƙungiyoyin mayaƙan da ke neman 'yanci a lardin da ke da ɗimbin albarkatun ƙasa. Rikicin 'yan tawayen ya kashe ɗaruruwan mutane a shekarun baya.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. 'Yan majalisar dattawan Najeriya nan Sanata Natasha Akpoti, wadda ke zargin shugaban majalisar dattawan Najeriya da laifin cin zarafinta ta hanyar neman lalata da ita, ta ɗauki matakin sanar da duniya halin da take ciki, inda ta gabatar da ƙorafinta a gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin gudanar da taron mata 'yan majalisa da ya gudana a birnin New York na Amurka. Wannan dai shine karo na farko da aka samu irin wannan zargi na cin zarafi da ya shafi lalata a Majalisar Dokokin Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanata Natasha, wadda ke magana a cikin sanyin murya a gaban zaurin Majalisar Ɗinkin Duniyar, ta bayyana irin yadda ƙarfi da yaji aka karya martabar demokuraɗiyya da makomar mata a siyasar Najeriya. Ta kuma ce zargin da ta yi shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya sa an dakatar da ita har na tsawon watanni 6 tare da ɗaukan wasu tsauraran matakan da ta bayyana da waɗanda suka saɓa wa doka. Ta ce kiran nata na da nasaba da yadda take son duniya ta ɗauki mataki a maimakon shiru a daidai lokacin da mata da demokuraɗiyyar Najeriya ke cikin halin garari.
I come with a heavy heart from Nigeria. I'm here to seek help for the women of Nigeria. 5 days ago, I was suspended as a senator.
Na zo nan zuciya ta cike da ƙunci daga Najeriya. Na zo ne domin in nema wa matan Najeriya agaji. Kwana 5 da suka gabata aka dakatar da ni a matsayin sanata ba bisa doka ba, saboda kawai na gabatar da koke kan shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio. A zatona zai yi sanyi ya yarda mu gurfana a gaban kwamitin ladabtarwa domin bincike bisa adalci. Amma abin takaici sai aka hana ni magana, aka kuma dakatar da ni na tsawon wata 6 tare da gindaya wasu sharuɗa da suka hada da janye man jami'an tsaro da motocin da nake amfani da su a matsayin sanata. Aka kuma yanke albashi na tare da cewa kada in kuskura in je ko kusa da majalisa kuma in daina bayyana kaina a matsayin sanata a Najeriya da ƙasashen waje. Kan haka yanzu dai bani da wani wurin da zan iya zuwa in kai kuka na sai a nan.
Locally in Nigeria or internationally, that means I'm here illegally. But I had no other place to go but to come here.
Yar majalisar da ke wakiltar Kogi ta Tsakiya cikin raujin murya ta sanar da cewa wannan babban abin kai ne yadda ake nuna mata wariya a wuraren aiki da jami'o'i da sauran wurare a Najeriya tare da nisan tasu daga siyasar ƙasar.
And speak to you women because this is a bigger picture. My suspension is not just about me. It's about the systemic exclusion of women from political leadership in Nigeria.
Ina magana ne da ku mata 'yan uwana, saboda wannan fa babban lamari ne. Dakatarwar ba ni kawai ta shafa ba. Wani mataki ne na ƙoƙarin ware mata a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Mata kashi 3.8 ne ke riƙe da mukamai, kuma a majalisar kashi 2.8 ne kawai cikin 100. Muna da 'yan majalisa maza 109, amma mata mu huɗu ne, yanzu kuma sun zama mata uku ne kawai suka rage. Wannan yana nuna yadda ake hana mata yin ƙorafi kan cin zarafi ko yaƙi da cin hanci tare da wariya da kuma tursasawa, saboda kawai sun nemi a yi musu adalci.
For speaking out against impunity, corruption, and gender-based violence. Intimidation and violence for simply demanding fairness.
Sanata Natasha dai ta ɗauki matakin gabatar da wannan koke nata a gaban ƙungiyar 'yan majalisar ƙasashen duniya mata da kan samar da tattaunawa da ba 'yan majalisa damar bayyana damuwarsu, inda aka magance baraka ta hanyar diflomasiyya. Barakar dai ta soma ne lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Monguno, ya shaida wa 'yan majalisar dattawan Najeriya cewa Sanata Natasha ta ƙi amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata, inda hakan ya janyo har shugaban majalisar ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandan majalisar hidima da ta fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisar, wani abu da ya sa majalisar dattawan ta nemi da Natasha ta je ta bayar da bahasi. Daga ƙarshe dai shugabar ƙungiyar Tulia Ackson ta bayyana karɓar ƙorafin na Sanata Natasha tare da shan alwashin sauraren ɓangare guda kafin a ɗauki mataki na gaba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Alternative ta yi kira ga hukumomi a ƙasar da su sako shugabanta Musa Tchangari da ake tsare da shi ba tare da ya aikata wani laifi ba. Ƙungiyar ta yi wannan kiran ne yayin da ya cika kwanaki 100 a tsare, inda ƙungiyar ta ce 'yan ƙasar ba za su gane gaskiyar kalaman shugaban mulkin sojin ƙasar ba na haɗin kan 'yan ƙasa har sai ya saki dukkan waɗanda ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens ta yi wannan kira ne yayin da aka cika kwana 100 daidai da kame Musa Tchangari, wanda ƙungiyar da ma sauran ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na duniya da wasu fitattun 'yan gwagwarmaya suka sha nanata cewa ana tsare da shi ne ba bisa ƙa'ida ba tun daga ranar 3 ga watan Disamba 2024. Kakatuda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ya koka da wannan lamari tare da kira ga hukumomi da su sake shi.
Kwana 100 dai ba awa 100 ba ne, lalle abin asha ne, abin baƙin ciki ne, kuma abin ba da mamaki ga wanda ya san wane ne Malam Musa Tchangari. Duk mai hankali mai nazari wanda yana tunani baiwa ya shiga kanshi. Mun sa cira ga hukumomi na 'yan shari'a su diba wannan abin su gani. Inda aka ɗauke shi yayi wata guda, bayan wata guda da aka kawo shi gaban doyen de juge, doyen de juge ya saurare shi a wanni kaɗan ya ce mishi na aje ka can gidan yari na bayan filin, ba taba ƙara ciran shi ba, yana nan zamana yana zaman jira. Ai wannan abun bai kamata, bai yiwuwa a kasan nan ana zancen refondation a ci gaba inda ana iya irin wannan abubuwan.
Iyalan Musa Tchangari ta bakin mai ɗakin shi Fati Isaka su ma a nasu ɓangare sun koka da yadda har yanzu aka ƙi sakin shi duk da cewa ba wani laifin da ya aikata kamar yadda ta bayyana.
Abu ne da ba mu yi zato ba ya kai halwar haka. Kwana 100 ba geri ba sabga. Kawai banza babu shari'a. In akwai wani abu a gai ka san bisan mene kake. To ga nan dai shiru an bar ma Allah, to sai haƙurin dai ana ciki dai haka nan. A sake shi, a bar shi ya komo cikin iyalin shi tunda dai ba wani abu. Me yasa za a kama shi hallawar haka? To babu daɗi dai. Sai haƙurin, haƙurin ma ya zama tilas.
Kakatuda ya kuma kira ga shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani da ya buƙaci ganin 'yan Nijar sun haɗa kai da ya ba da misali.
Ya yi zancen a yahe ma juna, a yi haƙuri, a kasan nan duka tamu ce Nijar, sai tana raye ne za mu raye. To anya shi zai ba da dama, shi zai ya ba da hanya mu gani. Mu dai muna nan muna jira. Bai yiwuwa a yahe ma juna a haka nan tunda wanda ba su yi komi ba an tafke su an kai su an aje su. In fi sabilillahi ake so, in gaskiya ake so, cikin wata Ramadan muke abubuwa akan ka'ida, akan shari'a, akan gaskiya, ba mu kiya ba. Fannin lauyoyi wanda suke kare hakkin Musa Tchangari su ma suna aikin nasu, ba su zamna ba, suna bakin ƙoƙarin su, amma muna fatan wannan abun aje da wuri a kare da shi.
Musa Tchangari ɗan gwagwarmaya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Nijar na fuskantar ɗaurin bisa zargin da ake mashi na tallafawa ayyukan ta'addanci da ƙungiyar masu aikata laifuka da ke da alaƙa da ta'addanci.
Zagon ƙasa da barazana ga tsaron ƙasa da kuma bayyana sirrin ƙasa ga abokanan gaba. Zargin da lauyoyin da ke kare Musa Tchangari suka musanta. Yanzu haka dai Musa Tchangari na tsare a gidan yarin garin Filinge mai tazarar kusan kilomita 200 daga babban birnin Yamai. Gidan yarin da ya shahara wajen tsugunar da masu adawa da gwamnatocin ƙasar daban-daban.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 3:15 agogon Najeriya da Nijar, Rabi'a Tarinka ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Ghana, amma kafin nan bari mu sama Najeriya. Da 'yan sanda birnin tarayyar ƙasar Abuja ta ce ta yi nasarar kashe wani ƙasar gumin ɗan bindiga da ya addabi hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma gefen garin Abuja da wasu sassan jihar Kaduna da Neja. Kakakin rundunar 'yan sandar a Abuja, Josephine Ade, ta ce sun yi nasarar kashe Salisu Muhammad, wanda aka fi sani da Dogo Sale, a yayin wani farmaki da suka kai a maɓoyarsa, inda suka kuma yi nasarar kuɓutar da wasu mutane da ya garkuwa da su tare da ƙwace wasu makamai. Ga dai ƙarin bayanin da temani.
To wayannan 'yan bindigan sun dame mu a cikin FCT, za su kan shigo su zo su kwashi mutane. To Allah ya taimaka mana mun samu labari cewa Dogo Sale yana nan a wani wuri, muka je muka kama shi. To kama shi ɗin ba mu iya kama shi a haka ba, sanda shi da 'yan sandanmu suka ita harbe-harbe. To a wannan lokacin nan da ana ta harbe-harbe, har ma an jima ɗan sandanmu wani inspector guda ɗaya a ciki. Shi kuma Dogo Sale ɗin an samu mun kashe shi.
Ko akwai ƙarin wasu